Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Turƙashi, zaɓi ne guda biyu a gare ku masu sauraron mu, kuma muhawara ce a gare ku. Domin jin wanne irin zaɓi ne kuma wace irin muhawara ce, sai ku biyo mu. Tambayar ita ce a nan wajen, kuma zaɓin shi ne a nan wajen. Wai a tunaninmu, a kuma iya nazarinmu, a kuma iya dogon bincikenmu, a kuma iya ƙwaƙwalwarmu, wai wane ne shin muke gani zai iya zamantowa shugaban ƙasa na Najeriya a shekarar 2023 tsakanin waɗannan gwanaye guda biyu, waɗanda ake ganin wannan ta wannan ɓangaren ya sha gaban wannan, wannan ta wannan ɓangaren ya sha gaban wannan, tsakanin Atiku Abubakar da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? To amma zan kawo muku bambance-bambancen da suka ya bamban a gare su. Yanayi ka iya kawowa in kawo muku yanayin bambance-bambancen da suka bambanta su. Ta wannan bambancin ne kaɗai idan mun zuba ido kuma mun buga lissafinmu, za mu gano to wane ne ya fi cancanta da ya zamo shugaban ƙasarmu na gobe. To sai ku saurara ku ji ta yanayin yadda ni na buga nawa lissafin, kuma ta yanayin yadda na gano bambance-bambancen su. Wanda idan na gaya muku bambance-bambancen nasu, ko kuma sai ku buga lissafi ku gano mun to ta ya za a yi, wane ne zai fi samun rinjaya a tsakanin su, tun daga bambance-bambancen su, wane ne bambanci ya fi tsaurara a ra'ayin mutane wanda har za ta kai ga an zaɓe shi a matsayin shugabanmu na gobe. Na farko dai, Atiku Abubakar. Na farko dai ɓangaren Atiku Abubakar, bambancin Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɓangare ne guda ɗaya, ta ɓangare ne ko kuma mu ce guda biyu. Atiku Abubakar, sanin kanmu ne mun san cewa yana da manya-manya a sama, kuma ya san manya a sama sosai, kuma yana da yara-yara manya waɗanda suke yaransa ne a sama, kuma yana da kuɗi sosai. To yanzu idan rayuwarmu aka duba ta fi karkata da kuɗi, to babu shakka fa Atiku Abubakar shine nan zai mallaki Najeriya. To amma fa a hangen 'yan Najeriya ta wani ɓangaren za su iya cewa na kasan guda ɗaya ne, ta yanayin yadda idan an duba da irin mulkin da ya yi a baya na zamowa mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8, me ya tsinanawa 'yan arewa, kuma ma me ya tsinanawa mahaifarsa? Za a iya kawo wannan a lissafin kawo mai naƙasu, kuma a lissafin kawo mai nasara za a iya kawo mai nasara da cewa ai ko a da da aka yi soyayyar Buhari sun buga da Buhari, da ƙyar ya samu nasarar ka da shi, saboda yana da mutane kuma yana da kuɗinsa a aljihunsa. To daga ɓangaren Atiku kenan, sai ku saurare ni daga ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kuma. Daga ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso kuwa, ɓangaren hangen samun nasarar sahi ne, mun ga cewa ya yi gwamna kuma ya yi ayyuka da dama wanda ya tallafa wa 'yan Kano kuma ya ba su matsuguni, wanda ya samu goyon bayansu sosai a lokacin ma har ta kai ga ana ce mai Rabi'u mai farin jini, ma'ana dai Kwankwaso mai farin jini. Lokacin nan fa Kwankwaso tabbas kowa ya san ya yi farin jini a Kano ta fannin samowa matasa aikin yi da ya yi, ya ɗauke su da fitar da su ƙasar waje da ya ta yi, suna yi karatunsu suna dawowa, wanda a yanzu haka kowanne matashi yake alfahari da shi Rabi'u Musa Kwankwason, yana bugun ƙirji yana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ko da ko ba mutum ya tsaya ba zai zaɓe shi. Wannan shi ne farin jinin Kwankwaso ta yanayin jajircewar shi da kuma yanayin aikinsa ba dare ba rana da kuma yanayin rashin tsoronsa yasa kowanne jihohi suka sanyi na Najeriya. Wannan shine takaitaccen bayani akan Kwankwason. A'a, kafin in tafi kuma, sai dai shi kuma Kwankwaso ta wani ɓangaren za a ce ai waɗansu mutanen suna ganin cewa kamar bai cancanta ba ta ɓangaren kudu, domin duba da yanayin cewa ai dama sun san shi tun yayi tun daga gwamnan shi daga kuma kwamishinan shi ya nuna ƙabilanci wa 'yan kuɗin, ya nuna cewa ya fi son yarensa. To wannan shine zai kawo wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tangarɗa a wannan tafiya ta neman kujerar shugaban ƙasa. Ta Haka ne, idan muka yi duba da waɗannan abubuwa da na kawo mana, da illar Atiku da kuma farin jinin Atiku, haka kuma da illar Kwankwaso da kuma farin jinin Kwankwaso, sai mu bambance don ganin cewa wanne ne zai zama shugaban ƙasa a ƙasarmu Najeriya. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu ɗin don kawo mana ansosin tambayoyinmu da muka yi muku, kuma ku ci gaba da danna mana like, sannan ku ci gaba da yi mana comment. Ta nan ne kaɗai za mu samu damar sake kawo muku wasu sababbin ayyukan namu idan mun ɗora.